Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 54 na marubuciya Rahama Kabir. A kotu kuwa, kamar yadda alƙali ya sanar, ranar Alhamis aka shiga, wanda su Binafa sun yi matuƙar mamakin ganin mutanen da suka taru, ciki har da yayanta Hassan da yaya Taju da ma sauran yayyinta da kuma wasu a family ɗinsu maza. Wanda take tunanin ya aka yi suka san tana gurin, kuma komai da yake faruwa Hassan DPO yana da masaniya, domin DPO yana sanar da shi saboda sun amshi lambar juna. Tashin hankali gobarar gemu, domin kuwa Binafa samun kanta ta yi da jin tsoro da fargabar tonuwar asirinsa a bainan nasi. Hawaye ya soma zarya a kuncinta, ta ɓoye kanta, jikinta ya ɗauki ɗumi tare da kaɗawa tamkar zazzaɓi take ji. A nan ko da yake babu nata a gurin bata damu ba, sai damuwar hukuncin da za a yanke musu take yi, don bata fatan a yanke musu zaman gidan kaso, bata shirya wa hakan ba. Kowanne dai da abin da ya dame kowace a cikinsu da abin da ya dame ta. Sai dai aka fara gabatar da wani ƙara na masu bashi, daga bisani aka gabatar da ƙarar su Binafa. Haka aka tasa ƙeyarsu aka sanya a cikin wajen amsa tambaya. Na Hassan ya fara ɗauka a wayarsa a ɓoye don ya yi alkawarin nuna iyayensu wannan abu, tunda bai sanar da su ba sai iya 'yan uwansa maza da wasu maza cousins ɗinsu. Na aka gabatar da baristan masu ƙara, ya miƙe ya yi bayani tare da gabatar da kansa. Alƙali ya buƙaci ganin baristan su Binafa, aka sanar da su ba su da shi, nan take ya wakilta wani daga cikin lauyoyin gwamnati akan ya tsaya musu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka fara gudanar da komai, aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Su Binafa ba su wahalar da shari'a ba, sun amsa laifinsu, hakan ya sa alƙali ya yanke musu hukunci kamar haka. An yanke musu tarar kuɗi miliyan 4.5, sannan da zaman gidan yari na shekara 2 tare da aiki mai tsanani. Idan kuma ba su bayar da kuɗin tara ba, za a ba wa yarinyar da suka cutar, to za su yi zaman kaso na shekara shida shida. Wannan hukuncin daga alƙalamin marubuciya Rahama ne, ba ta tsaya ta yi bincike kamar yadda ta faɗa a kan kes irin nasu ba na yanke hukunci, domin gajarce ɓata lokaci, shi ya sa ta yanke hukunci kamar haka. Kuka suka fashe da shi domin ba su yi zaton wannan hukuncin ba, su bayar da tarar kuɗi bai dame su ba, sai zaman gidan yari ne ya ɗaga musu hankali sosai. Na alƙali ya ce za a iya ɗaukaka ƙara tare da sallamar kes ɗin, haka aka tasa ƙeyar su Binafa aka fito da su farfajiyar kotu. Duk da Hassan ya yi ƙoƙari sosai don kar a ba wa 'yan gidan TV da rediyo damar shigowa, sai dai duk da hakan an samu wasu sun ɗauki hotunan su Binafa a wayarsu. Binafa ta tsaya a gaban 'yan uwanta ta tsuguna tana rusa kuka da cewar su cece ta, su ɗaukaka ƙara a samar musu lauyan da zai kare su. Su fita daga wannan kes ɗin. Ta san suna da kuɗin da za su yi mata haka, kuma in Daddy ya sani zai yi wani abu, su taimaka su sanar da shi. Hassan ne ya ce cikin ɓacin rai, "Wallahi ko da Daddy ya sani, to ni da kaina zan hana ya taimake ki Binafa. Domin ina so jikinki ya gaya miki, ki gane Allah ɗaya ne, wataƙila za ki dawo cikin hankalinki, ki daina ƙazantacciyar rayuwar da kika zaɓar wa kanki. Ina mai tabbatar miki da na san kina gurin 'yan sanda da komai da ke faruwa. Ban sanar da su Daddy ba saboda a zo wannan gaɓar da za ki muzanta, asirinki ya tono, kowa ya san wace ce ke. Da haka ki sa a ranki zaman gidan yari wajibi ne a gare ki. Babu taimakon da za ki samu a gunmu sama da abincin da abin buƙata a gidan. Don Allah yaya, don son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai mini rai ka fitar da ni a wannan ƙuncin. Wallahi tallahi na yi maka alƙawarin ba zan sake aikata komai ba. Na tuba, na tuba." Ta ƙare cikin wani irin gunjin kuka don ko miƙewa da kyau ta kasa yi. Hassan ne ya ce cikin dakiya, "Binafa, baki tuba ba tukunna, Sai kin ganki a gidan yari kina bin layin abinci, a nan ne za ki tabbatar da yadda ake tuba. Abokai mu wuce kar mu ɓata lokacin mu a nan. Ya ƙare maganar yana duban 'yan uwansa. Taji da duk jikinsa ya yi sanyi saboda tausayinta ya ce, wallahi ta bani tausayi sosai, ƙila da gaske ta tuba, ko za mu yi wani abu a kai Hassan? Wani irin harara Hassan ya yi masa yana cewa babu abin da za mu yi mata, wannan shi ne kaɗai gatan da za mu nuna mata. Gwara ta ɗanɗana zaman gidan kaso ta ga yadda mutane ke cin wahalar rayuwa, jin daɗi da gata da sangarci ya sa take ganin za ta aikata komai, ciki kuwa har da saɓon Allah mafi muni. Ita ta haka ne za ta nuna godiyarta a gare shi, to ka ga gwara ta ga ikon Allah ya nuna mata da gatanta da komai, amma ta rasa wa zai taimake ta. Wataƙila hakan zai sa ta sanya rayuwa take, ba mun zo duniya don mu shagalta da jin daɗi ba ne, mu saɓa wa Allah son ranmu. Allah ya halicce mu ne domin mu bauta masa, mu kaɗaita shi kuma mu yi koyi da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu gina lahiranmu da ayyuka na ƙwarai don mu samu aljanna. Ba wai don ba na jin tausayinta ba ne, ba kuma don ba na son ta ba ne. Ina son ta, ina son ta gyara rayuwarta ne domin gatan da ya rage mu yi mata. Mu nusar da ita yadda rayuwa take da kuma yadda za ta bi da lafiyarta da jin daɗinta gurin bauta wa Allah. Maganganunsa sun yi matuƙar tasiri a zukatansu wanda ya sa suka ƙarfafa masa gwiwa akan hukuncin da aka yanke musu shi ne daidai. Sannan ma ba zuba ido za su yi ba, su bar ta sakaka a can, dole za su dinga kai mata ziyara don ganin wace rayuwar take gudanarwa a can. Fatansu dai Allah ya sa hakan ya zama silar shiryuwarta. Da suka isa gida ne Hassan ya zayyano wa iyayensu duk abin da ke faruwa tare da bayanin Taju. Dadi cike da tsantsar mamaki ya dubi mominsu ya ce, me yasa tsawon kwanakin nan kika ɓoye mini Binafa ba ta nan? Kullum na tambaye ki sai ki ce kin aike ta, to tana ko tana gidan su Taju ta je hutu. Ta ce wallahi Alhaji text ta tura mini da wayarta akan ta yi tafiya zuwa Kano. To ba na son na sanar da kai ka yi faɗa, shi yasa nake ta ɓoye maganar. Cewar momi cike da damuwa. Hassan ya ce, ani ne na tura miki saƙon lokacin da na amso wayar a gurin 'yan sanda, na san ba za ki so a san ta yi tafiya ba. Shi yasa na tura miki don ke za ki kare ta tun da dama haka kika saba yi mata. Wallahi kuna da saka hannu a lalacewar Binafa, don haka yanzu gatan da za ku nuna mata ɗaya ne, shi ne ku bari doka ta yi aikinta yadda za ta gyara rayuwarta. Ta gane abin da take aikata a matsayin wayewa ƙarya ce, rayuwar da za a bi dokokin Allah da bin sunnar Manzon Allah shi ne gaskiya. Babana shekara 2 fa a gidan yari, baka ganin shekarun yayi yawa? Ina laifin wata 6, ko dai mu ɗaukaka ƙara ne a sake nema musu sassauci. Cewar Dadi. Momi ma nan ta goyi bayansa. Hassan ya ce, ba zan hana ku ɗaukaka ƙara ba, amma duk abin da ya je ya dawo babu ruwana. Ni kuma wallahi idan Binafa ta ci gaba da aiwatar da abin da take yi, to da kaina zan kai ta kotun musulunci su hukunta ta. Jin maganar da ya faɗa ya sa Dadi ya ce to ba damuwa, a bar maganar a haka, sai dai za su riƙa kai mata ziyara. Shi gani yake har da ƙuruciya ke damunta, amma yana ganin tana dawowa gida, aure zai yi mata ya huta. Haka dai suka yi ta tattaunawa, daga bisani taron ya watse. Binafa an sauke su a babban gidan yari da ke nan jihar Kaduna ɓangaren mata. Ji take kamar ba ita ba, tamkar wata aka sauya, don ko a mafarki bata taɓa kawowa kan za ta yi rayuwa irin wannan ƙasƙantaccen wajen ba. Hanan kan kuka take na zahiri har ta koma na zuci, idanu sun koɗe kamar tsohon zani. Nan aka gabatar da su ga hukumomin gidan. Aka ba su kayan da za su saka na gidan yari, riga da wando da kuma hijabi. Aka shigar da su wani ɗaki suka sauya kayansu, kana wanda suka cire aka adana musu. A nan aka shigar da sunayensu a list aka tasa ƙeyarsu zuwa gidan faɗar tashin zuwa gidan. Faɗar tashin hankalin da suke ciki ɓata lokaci ne don sosai suka karaya Suka kuma tsunduma cikin kogin da na sani. Najuwa kuwa bayan sati 2 wanda ya kama wata guda kenan da zuwan Binafa gidan. Da dare lokacin sallar isha'i ta idar da sallah kenan sai ga Siyama ta shigo tana ce mata mamansu tana kiranta. Najuwa ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta naɗe sallayar sai ta fito falo ta same ta a kwashin ta zauna tana cewa anti gani. Yauwa dama baƙo ne malam ya turo shi gurinki sai ki fita ku gaisa. Ina fatan ku daidaita kin ga insha Allah ba za ki ɗauki lokaci ba za ki yi aurenki. Kuma mutumin yana da abin hannu don babban ɗan kasuwa ne matansa biyu. Haba anti mata biyu fa kika ce ina zan kai shi tab ɗin wallahi ba zan iya auren mai mata ba saurayi ma sai na darje. Haba Najuwa kar ki sa na ji kunya mana malam da kanshi fa ya turo shi ki yi mini kara ki bani haɗin kai. Na tabbatar in kika ce gidanki ke kaɗai kike so Alhaji Atiku zai gina miki dan yana da kuɗi sosai. Bari dai na je na ga kalarsa tukunna kan na san abin da ya dace na yi. Ta faɗa tana miƙewa tare da komawa ɗaki ta ɗauko hijab ta saka. Kana ta fita zuwa farfajiyar gidan da bai wuce fitanta sau uku ba tun zuwanta gidan. Daga can nesa ta hango shi tsaye jikin wata farar mota, hakan ya sa ta nufi wajen. Ta san shi ne ma tunda ba wani ta gani a farfajiyar gidan ba sai mai gadi da ke can wajen gate. Najuwa tunda ta tunkaro shi yake washe mata baki kamar wanda ya ga wawan zama. Takaici da bakin ciki ya turnike Najuwa domin mutumin baƙi ƙirin yake. Hasken haƙoransa kawai take gani da farin idanu. Yadda ta raina Shamsu wannan ma ya dama shi a baki ya shanye ga wani tumbi da ya aje sai ka ce mai ciki. Ta daure fuska ta ƙarasa ta tsaya ta gaishe shi a daƙile. Atiku ya washe baki yana amsa mata. Ya daura da tambayar ta ya gida ta ce lafiya lau sai suka ɗan yi shiru daga bisani ya ci gaba da cewa to Najuwa mai daɗin suna ni suna na Alhaji Atiku. Tun ganin farko da na yi miki ranar kin shigo falo tare da matar malam a nan na ji na kamu da sanki kuma ni ba da wasa na zo ba aurenki nake son yi wanda kafin na zo sai da malam ya bani damar haka wato na nemi izini a gun shi. Don haka ina so ki bani dama mu fahimci juna kafin daga bisani manya su shiga maganar. Don bana so a ɗauki lokaci kan azumin nan a yi bikin a gama saboda a shirye nake. Malam dakata mini don Allah wani irin gandoki ne haka daga ganin ɗan fawa sai sarkin fawa sai miya ta zaƙi. To ba ka yi mini ba ka je can ka nemi wata amma ba Najuwan inna ba ko ba ka kalle ni da kyau ba ne na yi maka kala da matar da za ka aura. To na ce a kai kasuwa. Ta ƙare maganar cikin tsiwa tana murguɗa masa baki ta juya ta wuce ranta a mugun ɓaci. Atiku kuwa tsayawa ya kamar gunki yana kallonta. Shi yadda ma take yi mishi tsiwa burge shi ta yi don sai ya ji ya ƙara santa da son mallakanta don ya nuna mata shi ɗin ya isa ya aure ta. Ya yi guntun dariya yana cewa yarinya kenan. Da Atiku kike magana. Ya ƙare magana yana girgiza kai sai ya wuce sashen malam don so yake a yi ta ta ƙare. Dole malam ya yi wani abu don ba zai taɓa yarda Najuwa ta kwabce masa ba. Najuwa kuwa tana zuwa falo ta fashe da kuka tana cewa haba anti kin ga mutumin ne kuwa baƙi ƙirin da shi sai hasken ido da haƙora da yake washe mini su na gani. Ga tumbi kamar mai cikin wata 5. Wallahi ko a ƙafa aka ɗaura mini shi ba zan ja ba. Wannan ba irin kalata ba ne. Balle ajina wallahi bai min ba yana bana son shi haka kawai ban ga dama ba. Ban gama da wani baƙin cikin ba za ku kawo mini wani damuwar. Da na auri wannan gwara na mutu ma ba miji. Ta ƙare maganar tana jan tsaki tare da share hawayenta. Sororo Anti Salima tai tana kallon ta har sai da ta kai aya ta yi murmushin takaici tana cewa Allah ya sa baki mishi wulaƙanci ba don wallahi baki saki watsa mini ƙasa a ido ba. Kuma malam ba zai taɓa yarda da haka ba domin ba a yi mishi musu a gidan nan. Duk abin da ya yanke wa yaro bai isa ya ce a'a ba hatta mu ma haka ne.
Faɗa mata da kyau Salima ta san waye Malam Umar, har ke wace ce da zan kawo miji ki ce ba ki so, to wallahi ba ki isa kina zaune a gidana ba, ki ce ba za ki bi dokata ba, ƙarya kike yi yarinya. Dole ki aje duk wata tashan balaga ki bi zaɓina, in ba haka ba hukuncin da zan ɗauka a kanki ba zai taɓa yi miki daɗi ba. Aure da ke da Atiku babu fashi, kamar an yi an gama, cewar Malam da ya shigo falon ransa a ɓace ya ji Salima tana yi wa Najuwa magana. Har ya tari numfashinta shi ma ya nasa faɗan, don babu abin da Atiku ya ɓoye mishi, ya kuma ce ya yi masa aiki a kanta yadda za ta so shi ta aure shi, ko nawa ne zai biya. A haka suka rabu, ya zo nan domin nuna mata asalin ikon da yake da shi a gidansa. Najuwa kuwa wucewa ta yi zuwa ɗakin su, ta ma kasa magana don takaici. Amma duk wannan surutun na malam bai ratsa mata zuciya ba, kuma bata ji tsoronsa ba, domin ta gama yankewa sai dai su kai gawarta gidan Atiku, amma ba dai ranta ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.